Tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da share da liking har ma da comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Kuskuren baya kashi na 37. Mun tsaya ne a inda Hajiya Basira take bashi labari akan hirar da suka tattauna akan Hajiya Zainab. A yanzu kuma za mu tashi a inda ta ce, "Eh to, ta ce dai Tanwir ɗin ta kira su cikin tashin hankali." A matuƙar firgice ya tashi daga ginginan da ya yi, ya zauna sosai yana duban ta a tsorace. Ina jinki, ci gaba da bani labari. Sai da ta numfasa ta ci gaba. Daga baya shi ma ɗan fashin ya kira su tare da yi musu gargaɗi mai ƙarfi akan jami'an tsaron da ke bibiyar su. Idan suka ci gaba da bin sa zai kashe Tanwir. Ta ƙarasa maganar tana yin shiru. To ita Zainab ɗin me ta ce, me kuwa za ta ci? Ai ta fi buƙatar rayuwar ɗiyarta. Nan dai ta yi masa bayani kamar yadda Hajiya Zainab ta yi mata a wayarsu ta shekaran jiya. Jinjina kai yayi kawai yana kallon ta. Su ma dai 'yan fashin nan da wasu kuɗin suka tambaya suka dawo musu da yarinyar su cikin girma da arziki. Don rage kan da suka yi bashi da wani amfani. Hajiya Basira ta ce, ya ce, eh mana, to me amfanin riƙe ta da suka yi? Duk abin da ya ce daga eh sai take cewa. A ƙarshe ta tashi za ta bar shi. Bari na je na kwanta. Tun yanzu? Ya faɗa yana duba agogon da ke manne a falon. Yanzu ne ƙarfe 10 ta yi. Eh, yau duk ban zauna ba saboda masu shigowa duba jikin Ibrahim. Ko baccin rana da nake ɗan yi yau ban samu na yi ba. Ko akwai abin da kake buƙata ne? Eh, idan zan samu baƙin shayi nake so. Mai zai hana za ka samu mana. Miƙewa ta yi ta shiga kicin. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa masa har za ta fito wani tunani ya zo mata. Wani tunani ya zo mata. Ta fito ta shiga ɗakinta ta ɗauki ƙwayar tablet ɗin da yake sa Nazif yana ba wa Ibrahim. Ta fito ta markaɗa ta zuba masa a cikin shayinsa. Ta soma juyawa a hankali yadda ba zai nuna ba. Kai ma ka ji azabar da ɗana yake ji. Insha Allahu kafin mu bar ƙasar nan sai ƙarfin jikinka ya ragu, mugu kawai azzalumi. Ta fito ta ajiye masa akan center table ta janyo gabansa lokacin yana kallon labarai. Ya ɗauka ya kurɓi kaɗan ya ajiye. Ita kuma ta wuce ɗaki tana shigowa Ibrahim ya buɗe idanun shi da ke lumshe. A natse ta ƙarasa inda yake kwance ta kai bakinta daidai kunnensa. Ibrahim ɗana, jibi idan Allah ya kai mu za mu bar gidan nan da kai zuwa ƙasar Egypt domin duba lafiyarka. Tana gama faɗar haka ta cire bakinta ya ƙura mata ido. Na san ƙarin bayani kake buƙata zan yi maka amma sai mun bar gidan nan. Idanun shi ya shiga juya mata alamun ba za shi ko ina ba. Idanunta suka ciko da ruwan hawaye. Idan har ban bar gidan nan da kai ba, mahaifinka zai yi sanadiyar ruguza rayuwarka. Idan har kana son ka miƙe bisa kafafunka ka taimaki rayuwar Tanwir ta dawo gare mu, dole sai ka bar gidan nan. Ka yi nisa da mahaifinka. Zan maka bayanin komai kamar yadda na faɗa maka, amma sai mun bar gidan nan. Idanun shi ya lumshe mata alamun ya gamsu da ita. Ranar sam Hajiya Basira bata runtsa ba. Ta zauna tana shirya duk abin da ta san za su buƙata. Har ƙarfe 1 saura sannan ta koma ta kwanta akan daddumar sallarta. Jaguwa ya gyara tsayuwa yana shafa ƙirjinsa da hannunsa ɗaya, sannan yana jin bayanin amminsa daki-daki akan matar da ta samo masa. Ammi, ammi, ki bar maganar wata Hasira a yanzu. Zan yi ƙoƙari na kawo miki wacce zan aura. Ya faɗi hakan ne ba don zai kai mata ɗin ba, sai don ta raba shi da batun wata Hasira. A ɓangaren ammi ta katse shi da sauri, lokaci ya ƙure maka, ba zan sake baka wata dama ba. Dan na ga alamun zuciyarka bata shirya amsar soyayya kowace mace ba. Gara ni na shirya maka, ga Hasira nan ita zuciyata ta zaɓa maka, kuma ita zaka aura muddin ina raye. Idan kuma bijirewa zaɓi na zaka yi to sai ka sanar min. Shiru ya yi tare da lumshe idanun shi a tsayen da yake don amminsa ta riga da ta gama ɗaure shi da maganar ta. Ka yi shiru ko ba za ka bi zaɓi na ba ne na sani? Ban isa ba ammi, ban isa na ƙi bin zaɓin ki ba, amma ki canza min da wata banda Hasira. Ya faɗa yana jin wani sabon tashin hankali na kusanto rayuwarsa. Amma kai ne ka ce duk wacce na zaɓa maka baka da ja. Sun ɗauki tsawon lokaci suna tattaunawa, a ƙarshe ya ce ta bar maganar, idan ya shigo ƙarshen sati za su sake tattaunawa a kai. Bayan ya gama waya da Ammi, ya ɓoye namba ya kira nambar mahaifin Tanwir. Magana biyu ya yi masa ya katse kiran sannan ya kira nambar baba. Yana shaida masa zai mai da Tanwir gobe. Ba na ce maka kaka kuskura ka mai da yarinyar nan ba? Wannan yarinya da kake tare da ita a gidanka, kar ka yadda ka rabu da ita ko ka yadda ta matsa a kusa da kai. Kamar yadda na faɗa maka a watannin da suka gabata, abinda baka sani ba, a jikinta akwai taurari masu haske da ƙarfin da za su yi maka amfani akan aikinka. Ka bar ta a ƙarƙashinka, kar ka yadda ta bar ƙarƙashinka. Shigo Jaguwaye yana tunani abin da yake faɗa masa kenan kafin daga baya ya soma magana a sanyaye. Ba zan iya cutar da ita ba sannan ba zan iya amfani da taurarinta ba. Idan da hali na zauna a yadda nake, na samu duk abin da nake nema ba tare da na yi amfani da taurarin kowa ba.
Wannan yarinyar daban ce, kuma ko ba yanzu ba dole za ka buƙaci mai irin taurarinta. Sai dai ba lallai ka samu ba. Don haka ka bar ta ka yi amfani da taurarinta. Ba zan iya ci gaba da zama da to ka aure ta domin ta kasance a ƙarƙashin ikon abin da ake so dai ta zauna tare da kai. Aure kuma baba? A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.